Mata ‘ya'ya gurin Saidu, ka sa shurafa har ulama'u da suna fake nake baituka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da saduwa, sake saduwa a wannan shiri mai albarka, wato na filin sha'irai a wannan gidan rediyo mai albarka to Liberty Radio, mita 103.3 a zangon FM. Shiri na mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan gida mai albarka ya ba mu awa guda, a sa'a guda kenan, mu yi ta faɗan manzon Allah, mu yi ta yi wa manzon Allah salati, a yi ta yi masa kirari. Allah ya saka wannan gidan rediyo albarka, Allah ya ƙara buɗawa da ɗaukaka. Yau muna wato 17 ga watan Rajab ne, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyan halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da wato 18 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a cikin shirin kamar da aka saba tare da tallafawar Malam Hassan Mai Yabo Unguwa Uku. Malam Hassan ne maka barka da shigowa.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To insha Allahu muna cikin wannan shiri ne kuma bakon mutane ya zauna wajen gabatar da shirin. Kai tsaye za ku ji mu rangadadau rangadadas Daga wato mai sada mu da kuɗin, wato Malam Sa'ad SD na gudu ko?
Gaskiya ne. Na gudu ba?
Yau shi ne zai sada mu da ku kai tsaye, ku ji mu rangadadas a cikin shi ma mun tsora masa sayyidi.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya shigo cikin wannan da'irar, to mu sayyidi.
Amin ya rabbi.
Saka sayyidi ne kai tsaye, muna tare shi masoyin manzo Allah. To a gurguje, bakon mutum ya zauna. Malam Hassan Mai Yabo.
Gaskiya bakon ya zauna.
Yawwa. To akwai tsaraba ne za mu fara sa.
Dama al'adar shirin na mai kafin mu gabatar da bakonmu.
Na'am.
Ya dace mu koma wajen wato Sa'ad S na gudu ko? Sayyidi. Yawa, domin mu ji tsaraba take muke ɗauke da ita.
To tsarabar Na'am. To wata tsaraba ce?
Assalamu alaikum yan uwa, yaya fama da ɗawainiya aka ji da shirin duniya. Yawa Mahmud ya tattaho da Faruku yaro dan warai, mudina muku ƙaunar annabi, a kama rasuli muke nufi.
Acidic on beat.
Komai kayo ba kasira ba, ribar ka ka kama Muhammadu.
Komai kayo baka tsira ba, ribar ka ka kama Muhammadu.
Bismillah Allah rabbana mai iko ko da ko ina, kaban dama ya majidu. Salati nan ka da shi masoyi mai kyan da sashi da bazar ka muke yi da Hamidu. Dirin tsibar da shugaba mai Fatima abban Zainaba, shugaba mun tsaya cak ba gudu. Iwar ga da gama Muhammadu. Zamani ya canza kowa sai da ku yau za a yi takama. Ahlul Baiti yayan Ahmadu.
Komai kayo baka tsira ba,
Iwar ga da gama Muhammadu. Yau cikin ƙaunar ku ake ado, ƙauna ba daidai gwargwado, mun bai wa jinin al'asadu. Babu wai da yau mun tattaho, mata da maza mun tattaho, suka bai samu
gugudu.
Bakwari kuma hanyar wakidu san bai ta kyargun Amadu, karkawai ga ƙyale Amidu. Iwar ga ka kama Muhammadu. In ka kauce ka kariye baras, ga hanya mai kyau ta gabas, kar wanda ya saka kayo kudu.
Komai kayo baka tsira ba,
Iwar ga ka kama Muhammadu. Yake inda ma'aiki ya biyo, za mu bi shi muna yin kwaikwayo a kwari daji ko kan tudu. Kar mu ɓoye.
To Malam Hassan Mai Yabo, ashe tsarabar ma ka ɗauko ta gida ne.
A wannan tsaraba ta gida ce, wato daga bakin Mahmud kenan, Bashir Dan Dago.
Shi ma ya fito.
Tare da shi kuma da kaninsa.
Ya ɗauko ya
wanda aka saba jin shi.
To wato Yawa, yanayin Faruku ya sa duk
ya saba jin shi da shi Faruku. dan a gidan daga Bashir Dan Dago, to sai dai mu ce Faruku. Amma to yanzu alhamdulillah ga wani suna tasowa.
Ga su Karibullah.
Ga su Karibullah, ga Mahmud shi ma.
Ga su Usamatu.
Yau gashi mun gabatar da
Mahmud ma kusa dai shi na baya baya dai kenan.
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Shi ma ya motsa ya fito a cikin abin nan.
To alhamdulillah
sha'awa rubutun hannunsa ne ba rubutun mu ba ne.
Kai tsaye.
Shi Mahmud ne ya rubuta da kansa. Ya kuma gaici dan uwan nasa ya je suka rera ko gurin ban deka ba.
To alhamdulillah.
To mai masa fatan alheri muna.
An ce dan na gada.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wai ya faɗin na koya ko?
Ta haka suke faɗa. Dan akwai na ba wasa ba ne shi ma.
To alhamdulillah.
To Allah ya iya mana.
Da wannan kasida ta Mahmud Bashir Dan Dago tare da Faruk Bashir Dan Dago.
Bashir Dan Dago. To Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbi.
To bari mu dawo cikin shirin kai tsaye kuma mu yi godiya ta musamman ga yan hannun damar ka yanzu, Malam Nasir Matazu.
Da shi da Ango ko?
Ango, ai bari faɗa sunan, bari sunan ke kai faɗa da kanka tunda da kuma sai ka san na faɗa. Akan ambassador, muna godiya ƙwarai da gaske da shigo su cikin wannan shiri da ƙoƙarin da suke wajen tallata shirin ga duniya ga baki ɗaya.
Gaskiya alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dawo ga baƙonmu. Muna yi wa wato dan uwa, ni barista zan tafi kai tsaye.
Baristan bai zaka tafi gaba ɗaya?
Baristan bege zan tafi kai tsaye. In yaso shi a tarihi ya faɗi ga sunansa wane ne, amma mu baristan bege muka san shi ko mun san daga hoto da ya fito.
Gaskiya ne.
Kuma gashi kuma masu jimu da kallon mu kai tsaye yanzu za su ga yayi shiga barista din ba. Ana ganin an san barista ne.
Barista sai ya zo.
To alhamdulillah.
Baristan bege, bari mu baka minti guda ko rabin minti ka ba da tarihin rayuwa. Muna maka maraba.
To alhamdulillah, Malam Bashir inda ina amsawa. Alhamdulillah summa alhamdulillah, yabo da aminci da tsira su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya da ahalayen gidansa. Kamar yadda Malam Bashir ya faɗa, cikakken sunana Aminu Ibrahim.
Aminu Ibrahim.
Wanda ake wa laƙabi da Baristan Bege.
To mu je zuwa.
Yauwa, an haife ni a Hotoro, kuma na yi secondary school a nan SAS primary school ita ya kamata na fara faɗa. Na yi special primary school Hotoro South. Na yi makarantun islamiyya kamar Masjid, kamar Kairul Bariya Islamiyya. Yanzu kuma haka ina ɗora karatuna akan harkar law, kuma ina can lauyoyi, ina tare da su koyaushe, da su muke aiki.
Harkoki. Wato dai barista din ba na je kana yi ka ba ne.
A ba ni je kana yi.
Wannan gaske ne, haka abu yake. To malam, akwai abubuwa da muke fama da su a rayuwa.
Na'am.
Wato dukkanin wanda za a fara hira shi musamman a wannan dandali namu na yaban manzo Allah sai a ce waya aka yi shigo harkokin yaban manzo Allah sallallahu alaihi To kafin su waya su tambaya, mu bari tambaye ka.
sallallahu alaihi wasallam, wasallam.
Fara tambaya ba.
Kai Allah ba ku.
Alhamdulillah summa alhamdulillah, yabo da aminci da tsira su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Bashir, abin da ya ja hankali na na shiga harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan zan ce maka islamiyya ita ce sila, tunda mun taso a islamiyya wacce ake wa laƙabi da Khairul Bariya Islamiyya Hotoro, ƙarƙashin jagorancin Malam Ado. Lokacin da muke zuwa makarantar islamiyya, musamman ma a ce lokacin maulidi, ranar da aka haifi fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo kai, malamanmu wani lokacin sukan shiga cikin mu ɗaliban nasu, su ɗan ringa mana kasidu irin na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma suka yi mana kasidun nan, ya sai zama cewa mu muna jin daɗin yadda suke ake faɗan annabi, shi kansa karatu ne mai zaman kansa.
A taƙaice sai zama cewa ta nan
Yauwa, ta wannan shine ya ba mu sha'awa muka faɗa a harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma Malam Bashir Ɗan Dago, abin da ya ƙara janyo hankali ya shiga harkar yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sansa shi kanshi manzon Allah ɗin, domin ai imanin mutum baya cika cikakken mai imani sai ya so manzon Allah fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son ƴaƴansa, fiye da yadda yake son wannan su ajma'ina, dukkan mutane baki ɗaya. To wannan Malam Bashir shine a taƙaice. Eh, wasu soyayya ce, Malam Bashir.
To Masara, muna tare da baristan bege, Malam Aminu kenan.
Na'am, Aminu Ibrahim.
Aminu Ibrahim baristan bege, kuma da shi muke tattauna a wannan gidan rediyo mai albarka. To a gurguje mun ji tarihi a taƙaice.
Haka.
Amma Da kuma yadda aka shigo harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Islamiyya.
Na'am.
To kuma yanzu ga ka a cikin, na tabbatar akwai kungiyoyi da yawa na harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sani ba ko akwai wata kake mu'amala da ita a cikin harkokin sha'irai musamman a jihar Kano?
Eh, to alhamdulillah summa alhamdulillah. Kusan ƙungiya, Malam Bashir, zan ce maka akwai ƙungiya tamu a Hotoro wacce kusan Malam Magaji shine leader, ni kuma baristan Bege ni ne sakatare.
To Malam Magaji yan Tandu?
Yau a ba shi ba.
Yawwa, ai Magaji.
Malam
Nake bambance tukuna ka san.
Malam Magaji na mun kwana, ni kuma ni ne sakatare na cikin abun nan din.
A cikin ƙungiyar kenan.
Yawa.
Malam Hassan, kaje shi sakatare ma na ƙungiya yanzu. Kaga to malam baristan Bege, Malam Hassan, a jiyo mun shekaran sai na wannan harkar.
To alhamdulillah, to baristan Bege, ga tambaya da zan jeho maka.
To Malam Hassan.
A jiyo mun shekaran sa da
To ka san ka duk ka faɗi inda kai karatu da kai a wannan.
Na'am.
To yanzu to shekarun ka sun kai kamar nawa ne a cikin wani harka ta yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda da aka yi ba, ka gani ma din shekarun nawa ƴan kaɗan ne, ban fi irin 14, 15.
Za mu zo ne wurin da amma dai fara jin shekara nawa kai kana cikin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
harkar To alhamdulillah summa alhamdulillah. Yanzu dai a taƙaice, Malam Hassan, zan iya ce maka na kai shekara 7 zuwa 8 a cikin harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah.
To kuma bayan shekara 8, yanzu ka kai shekara, kana ɗan shekara nawa kuma ka fara yabon manzon?
Na fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina shekara 21.
Kana ɗan shekara? 21 ga 8, malam, na kamo shi, na kamo barista yau. 21 ga 8, haɗa mu da Malam Hassan.
Da shi da kenan.
21 8.
Ga 8.
Eh, ga 8 ba.
Shekararsa 29.
Yawwa.
Da haihuwa maki na ke sau ba yaro bane ko za su amune.
A Malam Bashir, to ai kaga tun ba a ni ba kake ta yabo.
Masha Allah. Malam, akwai waƙoƙi.
Na'am.
Zan iya cewa yau waƙa ka ta farko wacce ka fara a rayuwarka ita ce kaza.
Na'am.
Za ka iya tuna ta cewa waƙa ta farko da na fara yi bayan na shigo harkar yabo manzo Allah waƙa kaza ce.
To waƙa da na fara yi, na yi wata waƙa ne da laƙabina. Na yi wata waƙa ne da laƙabin inkiyata. Wacce sunan waƙar Ya Muhammadu Ɗan Amina.
Na'am.
Wacce ake wa laƙabi da Sannu Baristan Ma'aiki.
Na'am.
Wannan waƙar kusan ita ce zan ce maka waƙar farko, Malam Bashir ɗin.
Sannu Baristan Ma'aiki.
Yawwa, eh.
Amma baka buga ta ba kenan kusan.
A na buga ta.
Amma baka ba ta a cikin tsaron.
Muna tare da ita.
Muna tare da ita, Malam Bashir. Muna tare da ita.
Me kake ce a ciki, barista?
Ya Muhammadu ɗan Aminatu, kai nake so ni a raina, gano baristan ma'aiki. Yau Malam Hassan, ita goma amshi ta ce sannu baristan Muhammadu, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki. Sannu baristan Muhammadu, kai daidai ɗan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki.
Bari mu koma ga wato Sadasi na gudu.
Na'am.
Mu je ita wani waƙa ta Sannu Baristan Ma'aiki ko? Haka take, Sannu Baristan Ma'aiki. Sunanta ma kenan.
Ya Muhammadu ɗan Amina ba.
Za mu tankaɗa ta, masu sauraron mu su jiyo, sai mu sake dawo cikin shirin insha Allah.
Ya Muhammadu ɗan Amina, kai nake so ne a raina, gano baristan ma'aiki.
Sannu baristan Muhammadu, kai daidai ɗan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki. Sannu baristan Muhammadu, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki.
Bismillah rabbi Allah.
Sannu baristan ma'aiki.
Ban basira rabbi Allah.
Kai daidai ɗan uwana.
Da dabara rabbi Allah.
Sannu baristan ma'aiki.
Ka daɗan baiwa da waƙar kun san mai nuni da sallah.
Sannu baristan Muhammadu, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki. Sannu baristan Muhammadu, kai daidai ɗan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki.
Ni ina san shugabana.
Sannu baristan ma'aiki.
Ɗa manzo annabina.
Kai daidai ɗan uwana.
Sansa shi ne ci gabana.
Sannu baristan
Ya Muhammadu san ka kullum, Muhammadu babu kullum, ya mace cin rayuwata.
Sannu baristan Muhammad, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki. Sannu baristan Muhammad, kai daidai dan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki.
San ka manzo na Muhammad, san ka ne ke haske kowa. Ɗaukaka baiwar Muhammad, duniya ke zagayawa. Dan ka mai sunansa Ahmad, ɗan kabilan Larabawa. Rabbi na roƙo gare ka, in isar manzo Muhammad, Rabbi karo ɗaukakawa.
Sannu baristan Muhammad, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki. Sannu baristan Muhammad, kai daidai dan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki.
Ma'aiki ɗauke kunci,
Sannu baristan ma'aiki,
sansana ɗauke talauci,
kai daidai dan uwana.
Soshin manzon musulunci, sannan manzo na Muhammad, ɗan kabilan Larabawa.
Sannu baristan Muhammad, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen ma'aiki. Sannu baristan Muhammad, kai daidai dan uwana, sannu mai ƙaunar ma'aiki.
In kallo na san ma'aiki,
Sannu baristan ma'aiki,
an yi ɗan sandan ma'aiki,
kai daidai dan uwana.
Har da soja na ma'aiki,
Sannu baristan ma'aiki,
kwana-kwana na ma'aiki,
sannu baristan ma'aiki.
Yau sai ne Al'aminu gani baristan ma'aiki.
Sannu baristan Muhammad, kai yaban saka ƙara sansa, sannu mai begen
Akwai malam Tijjani, kana tsallake Tijjani.
Da Karota ba?
Tijjani Waru ne. Karota. To alhamdulillah, Malam Aminu Barista, mun ji wannan sannu baristan ma'aiki.
Haka.
Kusan ce sannu ma ake taimaka.
To ai ana ƙara min ƙarfin gwiwa ne akan na ƙara san manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, Allah ya ƙara mana soyayya.
Amin.
Malam, tare da wa kuke wannan waƙa ne?
Akwai wata mawaƙiya masoyiyar manzon Allah, ko kuma in ce mai yabo, in gyara lafazin ko kamar yadda naga an ɗan kawo min wasu gyara. Mai karɓar gyara ne.
Akwai gyara da
To ya kawo, ka san kullum muna karɓar gyara. To mun yi wannan kasida da malama Hauwa.
Kuma Allah shi kaɗai ne.
To Malam Baristan yabo, kamar da Sayyidina Ali karamallahu wajhahu yake faɗa.
Na'am.
Wanda duk ya ce da bai sani ba to ya ci rabin ilimi.
Gaskiya ne.
Kuma wato ko babu komai dai a gaya maka in mu dukkanin ba ma'asumai ba ne, muna iya samun kuskure.
Kowa zai iya samun kuskure.
To akwai dan gyara wannan kafin mu a kawo mana gyaran ko ne ma nawa ya kawo mana, ya kamata mu gyara kayan mu. Wato wanda kake da tsira da aminci ka da tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan shafin ana yawan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da wannan shafin ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya kamata ya ka sani, illa dai mun san kuma ka sani din bakin ne dai ya tafi ka sani gaggawa. Kuma akwai ɗan lafazuka wanda za a faɗa kamar da shi kansa ma'aiki, to wannan zai mu sai sun koya da kai, bara mu iya daga kai wajen ambatawa ce ma'aiki shi kansa kuma ka sai muka kamar akwai rashin ladabi. Muna son ko da shi zama ce a cikin ladabi muke tafi da abubuwan mu. Shi yasa da ga a cikin shehinan mu, Allah ya kara musu karamar lahira, wanda suke da kuma Allah ya raba musu lafiya, ya kara musu lafiya. Za ga in mun je ganin shehin mu, baraka mun ce ya malai yana nan ba, ko kuma shehi yana nan ba, ko kuma a ana akwai abin da muke faɗa sai a ce salama da Allah ana nan ne. To kaga sun koyar da kai ana girmama shi kansa wannan ilimin. To ina kuma ga jagoran ilimin wanda ta nan aka duk wani ilimi ta nan Dole sai mun san wajen faɗa.
Sannan aka kwaɗo shi.
To malam, mun ji waƙa ita Sannu Barista.
Sannu Baristan ma'aiki.
Kuma ta ɗan kwana biyu kila ko kuma sabuwa ce ba mu sani ba.
Eh, ta ɗan kwan biyu.
Ta kai wani lokaci yanzu yin ta?
Yanzu za ta yi shekara 5 haka wannan waƙa, zuwa 6 ma.
Malam Hassan, barista nan da ka ɗauko tsohon shayi.
Barista ya tafi.
Ana magana ce ka zo ka mutum.
Malam Bashir, shekara 6 nawa suke?
Wata shekara ma rage wa yayi.
A ba na Eh, ba ma baka ganni ba ne.
Dan dai kada faɗa ne. A'a, dan dai kada faɗa ne. Ai duk ba nan take ba.
To idan aka tashi sai ka ji mutum ya ce shekarar ka nawa ka fara, ya ce ai na fara shekara ta 3 da fara ko.
Da fara ko shekara 2. To shi na magana ba ya ɗauko mana waƙa ga tana shekara ta 5 da yin ta.
To.
To.
A ina ɗan ƙarami, Malam Bashir, a lokacin.
Babu kuma rabu da wannan shekara. Ina mu za ka lara ma za ka ga ya ne.
Gaskiya ne.
To muna tare a cikin filin sha'irai a gidan wannan rediyo na Liberty mita 103.3 a zangon FM. Bashir na goke jagoranta shirin tare da tallafawar Malam Hassan Mai Yabo, wanda shine madugun shirin. Shi yake tsarawa ya kamo ya saita ya ga za a yi, ni Bashir na kuma an zauna an gabatar.
Allah ya saka
To a muna godiya. To muna cikin shirin da kai tsaye insha Allah. Kuma barista Malam Aminu, wato baristan Bege, shine sha'irin da muke tattauna da shi a yau. Malam, akwai waƙoƙi. Yanzu waƙoƙinka, wato kasidinka da suka yi nawa yanzu wanda ka buga da kuma wanda baka buga ba?
Wai Malam Bashir, ai gaskiyar magana ni yanzu na ka'ide maka iyawa ni to duk sanda na zauna a can ban mu gaskiya idan ya zama to cewa aikin mu ya ƙare na wajen barista, maganan gaskiya kasidu nake ɗaukowa.
Ka hau rubutu.
Na hau rubutawa.
Ya kamata ka tantance.
Allah yanzu ina ce maka adadin su ba da maka ƙarya, Malam Bashir.
Ka dinga tantancewa. To mu dawo ɓangaren barista dan ka taɓa mun ɓangaren.
Ya na'am.
Dan a cikin sha'irai ka faɗa a cikin waƙanin taka akwai ɗan sandan ma'aiki, kada dai ka sa a zo mana fareti a nan. Akwai ɗan sandan ma'aiki.
In sai dalilin kamar na san
Akwai sojan ma'aiki.
Akwai sojan ma'aiki.
Akwai ɗan kwana-kwanan ma'aiki.
Akwai ɗan kwana-kwanan ma'aiki. Mun ƙara maka wasu akwai
Ɗan Karota.
Amma ni ba san ɗan Karota ba.
Dan wuro ne.
Dan wuro shi ɗan Karota.
Ɗan Karota ma'aiki.
Gaskiya ne.
Sai ɗan Karota. Sannan kuma akwai wani shi ma ɗan Karota a Darmanawa.
Ai, muna Kwastam sai mun samu na ma'aiki. Muna nan tafi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Dan muna son na ma'aikin su ya haɗa a cikin harkokin.
ƙwarai kuwa.
Gaskiya Ƙwarai kuwa.
Da ya zama da ɗan jaridan ma'aiki.
Gaskiya.
Malam Kabiru mai sharifiya.
Ƙwarai kuwa.
Abin da yake ake masa laƙabi da Ƙwarai da gaske.
Ɗan jarida ma'aiki ba.
Amma kuma mu mai ɗauka muna su da 'yan jaridan a bayyane.
Gaskiya ne.
To kayi wannan harkar kasidu ba baristan ma'aiki ka faɗi shi, ka faɗi kai ne baristan ma'aiki, ka faɗi ɗan sandan ma'aiki, ka faɗi sojan ma'aiki, ka faɗi kaza kaza na ma'aiki. To kai barista ne na ma'aiki.
Na'am.
To ya aka ka samu wannan sunan na barista ma'aiki sallallahu da ka ce ba na Jaluzo ga bai na gaske ne. Ya aka ka same shi?
Alhamdulillah, Malam Bashir, abin da sa nake cewa baristan ma'aiki ne ni.
Na'am.
Na ɗaya dai, kamar yadda na faɗa a tarihina, kamata ma yau ma a ce ma an wuce tambayar. To amma tunda ka dawo zan ɗan ƙara bada amsa a taƙaice.
Na'am.
Na gaya maka tun ma kafin na fara karatu na law, ina zaune a cambar lauyoyi, na samu working experience a wajen lauyoyi. Ga office ɗinmu na ma nan opposite government Ba talla zan ba.
A'a, kada ka faɗa. Sannan za ka masa ka biya ba za ka wani aiki.
To, kanin mahaifiyata ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Barista Mukutar Abdullahi Ƙoƙi.
Sai ka je commercial ka biya za ka wani aiki. Na'am.
A can ba su nake tun ma ban fara karatun law ba.
Gaskiya
Ka gane? To na samu experience, ina da shiga sai aike ni kotu, muna mu'amala da lauyoyin kaza da kaza, amma ni ba na cewa ni lauyan ne gabaki ɗaya, ka gane? Amma dai ina kan layi. To tun kafin ma na fara karatun law ma ni ake kira na da barista. Kuma yanzu in Allah ya yarda
Nan da wani lokaci za a sace ganin ka a cikakken
Ai tun ina cewa baristan yabo, in Allah ya yarda kuma nan da dan wani lokaci zaka ji. Yanzu gashi ma da ma'aikacin kotu ma muke tare ma, duk da baku bashi ya shigo ba, Malam Abba, sakamakon yadda yanayin wajen ya cika da kaza da kaza. Shi ma kaga rijistara ne na kotu, gashi muna tare da shi.
Muna tare.
Duk waɗanda muke mu'amala zaka ga suna da halaka da kotu. Abincin kusan a can ma yake, Malam Hassan.
To kotuna ne ga sanan dai, akwai magistrate, akwai kaza da kaza.
Akwai shari'a court.
Shari'a court Amma duk kana da halaka da su kowane ɓangare kenan.
Haka. Maganan gaskiya mun fi shiga magistrate court, maganan gaskiya ko gwara kai wannan magana.
Isa na ganka da rigar ka irin tasu da ɗan makalewar
Da shigar ba.
Kotun da muka shiga ta fi shiga ta musulunci, kotun wannan wa ake ce wannan alƙalin wanda ya ɗan yi suna ɗin nan ne. Malam
Kada ma ga mana shi, ƙyale mana shi, sunan sa riƙe kayan sa, mu dai muna Muna kan aikin mu.
Ta ƙofar kudu.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, akwai dan uwa da sai yake maka fatan alheri, Malam Yazid mai tawassali.
Allah sarki.
Ya ce yana maka fatan alheri. In an buɗe group na za a ga hoton ka, gashi nan dai ba a sa na barista ba, amma daga hular ka a gaban goshi kamar da Malam Hassan ya sa tasa. Akwai dan wako da yake maka fatan alheri.
Allah sarki.
Duk da ya rubuta wa abin da turanci, to amma dai abin na fasara fatan alheri yake maka ne, maka fatan Allah ya sa ka je gida lafiya.
Amin.
Wannan Gaddafi, sakataren lajana na sharawa na Jigawa. To suna jiyo mu rangada das. Akwai dan uwa da kace assalamu alaikum wa baƙo, barka da zuwa. Shin wannan suna na baristan Bege daga ina ya samu? To kaga an ba
Na riga na bada amsar nan, na dawo baya.
Ya ce daɗi ina maka barka da juma'a, kai da Hassan mai yabo, fatan alheri a gare ku daga wato Hafsa ce mai Isra'i.
To muna amsawa. Sai da Hafsa.
Hafsa ce ƙwarai da gaske. To muna godiya sai da Hafsa, kuma kin ji bayanin ta yadda aka samu barista ɗin.
Gaskiya ne.
To insha Allah bari mu sake, akwai ɗan uwa wato likita, assalamu alaikum Malam Bashir, ina yi muku fatan alheri tare da ban bako, Allah kai shi gida lafiya. Sako daga Mustapha Tambarawa.
Allah sarki.
Malam Mustapha Tambarawa, masana kana Tambarawa ko kana garin Babato, don muna maka fatan alheri da kai mutanen garin Babato insha Allah. Mun ga saƙonka kuma mun karanta. To akwai dai saƙonni da dama.
Wannan na dan fara taba kuma kafin gaba kuma sake lekowa ciki. Malam Hassan, ba sani ko akwai sako saboda yanayin lokaci.
Eh, akwai wani shi ma saƙon shi ma da na dan uwa ne.
Na'am.
Wato masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wato mata ne na Malam Bello mai gyara ke kuna wato unguwa uku. Wato akwai Hajiya Anti da Hajiya Salma. Duk sun ce suna wa wannan bako nan fatan alkhairi da kuma musamman wannan shiri da suke saurara duk sati suna musu fatan alkhairi. Sannan kuma akwai majalisar Dan Jimai mai shayi, su ma suna miƙo maka fatan alkhairi. Sannan akwai majalisar Baffa Azare, su ma sun ce suna miƙo maka fatan alkhairi.
To Allah ya sassaka musu da alkhairi.
Sannan kuma akwai majalisar wato Alhassan ko ce Hassan mai aski kwanan makabarta, tare da shi da Husaini injiniya, sun ce da suna muku fatan alkhairi a wannan gida.
Allah
To muna
Sannan kuma an shi ma ƙara miƙo fatan alkhairi daga garin Getso, su ma suna maka fatan alkhairi
Yawwa.
To muna godiya.
duka masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa salam ya sayyidi Malam Bashir. Abba tutar yabo unguwar Jakada ne na nake maka fatan alheri. Ina fatan bako Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin.
To Malam Abba, mun ga tutar yabo, mun ga sakonka, kuma har ma waƙa kasida da ka to mana, a yi mana haƙuri wa sati na gaba insha Allah za mu saka ta cikin tsarabobi. To amma a ɓangaren da ya shafi waƙoƙi, wato malam, na ji wata waƙa da ake cewa na so yar
Eh, gidan ma'aiki na ba.
Wai ka sani ko a nan ɓangaren na da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Eh, ai na san ɓangaren ka ne na faɗi ma ba. Allah ya kara mana ƙaunarta.
Fatima Zahra alaihi salam. To wannan aka faɗa nan muna dan matsuwa sosai.
Gaskiya ne.
To wannan waƙar tana cikin sabon waƙa ko tana waƙoƙin bayan sosai?
Gaskiya na so yar gidan ma'aiki na Fadima. Malam Bashir, kusan sabuwar waƙa ce.
Na'am.
Don ko lokacin da na je majalisin ka na haɗu da su Malam Hassan mai yabo, na haɗu da kai, kusan wannan waƙar ita na yi a wajen. Eh.
Ka san kai na a kulle ke a lokacin.
Eh, a ne maka uzuri, ne maka uzuri. Wallahi ne ma uzuri.
Na ji ta gashi kuma yanzu yau za mu ji ta insha Allah.
Na yi ma uzuri.
Gaskiya ne.
Na so irin ita na faɗi mata Zahra alaihi salam ita kai.
Na so yar gidan ma'aikina Fatima yar gidan ma'aikina. Ka ji wa yau yau haka tafiyar waƙa take.
Haka tafiyar Na so.
Wanga na so fahimci zance na duk mai son uwa.
Na so yar gidan ma'aikina Fati, Fatima yar gidan ma'aikina. Na so yar gidan ma'aikina Fati, Fatima yar gidan ma'aikina. Rabbi na saka ne a begena dan sama Muhammadu masoyina, wanda adansa an yi mamana, ta adansa an yi abbana. Fatima ke nake wa begena, san ki kaɗai ya zan tunanina. Fatima to ki kama hannuna, Fatima ni ki karɓi zance na, yar Rasula annabin raina, yar kami da shugaba guna, sansa amini ne fa aikina, sirrin so a baiwa kalbina, domin ɗa haya macecina. Barista Aminu sunana, baristan yaban masoyina. Fatima sanki ya shige raina, ya wuce yan uwa da abbana, ya wuce dukkanin masoyana. San ku ya zarce duk tunanina, san ku ya ƙara kwarjinin kuna, san ku ya ƙara ɗaukaka kuna, san ku ya sa yawan masoya.
To mun tafi ne ma muna ta
Gaskiya ne.
Mun shiga shauƙin ba.
Na faɗi ba.
Malam, akwai ƙoƙari ƙwarai da gaske, an kokarta sosai wajen abin da shafi abin nan. Amma hakika da na faɗi wata Zahra alaihi salam, yanzu lokacin ta ne musamman ga mawaka.
Gaskiya ne.
Kowane ne in kana so dai a jika. Yanzu muka taɓa ɓangaren ba, to za ka ta nutso ne a waje guda.
Malam Bashir inda ka san shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da dai an afuwa afuwa a kare mu afuwa.
To abin ladabi ne dai, amma dai muna so da wada Allah.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Malam Bashir, ka san yana cewa tsoka ce da ka tsoka cikin jinin jikinsa.
Gaskiya ne.
Idan ka so ta kamar ka so shi ne, idan ka so shi ka so ta.
Ka ma so
Haka abin yake, Malam Bashir.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da wala Hassan mai yabo, na kana kallon wata takarda gaban gaban sai ko sako ne kake riƙe da shi?
Eh, akwai saƙon, akwai kaman guda biyu da suke tafa da ni a nan wannan.
To a gurguje haka zai muna tabo nan muna tabo can.
Yawa, to akwai iyalan Alarama Usman Muhammad Malam Bala da na Malam Abubakar Nasir Garbu, suna farin cikin gayyatar yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu, wato Aminu Usman Muhammad da amaryarsa Rahama Abubakar Nasir Ummi, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar, wato gobe kenan, 19 ga watan Fabrairu, wanda ya daidai da 20 22 kenan, ne daidai 18 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijira. Yau lokaci 12 na rana za a taru a nan masallacin filin kashu, wato na Unguwa Uku. Sannan gurin ɗaurin aure Bauchi, Gadar Maiwa, ƙauyen Zakari. Don Allah da nema a gobe zan je in tashi majalisi a wannan gurin.
So da mun ƙoƙari a ɓangaren majalisin.
Wannan kuma ɗaurin auren wato dan gidan malami na ne za a ɗaura wannan aure, kuma shi wannan ɗalibi hafizi ne shi mana Alƙur'ani, wanda a gasar katin Alƙur'ani da ya yi a ƙaramar hukumar Jigawa ne ko a Kano ne ya zo na ɗaya, kuma Allah ya sa wannan baiwa Allah ta tana san shi, Allah ya kulla wannan aure da za a yi shi Allah ya dubo yawa. Sannan kuma akwai Madrasatul Zaru Kullabo Shulin.
Ba karanto ba zai kenan. Idan ne irin nawa ne, irin naka irin nawa ne.
A madadin hukumar wannan makaranta mai albarka tare da kwamitin iyayen yara suna farin cikin gayyatar yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa bikin saukar Dalailul Khairati karo na farko da ɗalibai 28, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar, shi gobe kenan, 19 ga watan 2 shekara ta 2022, lokaci ƙarfe 10 na safe, wuri Ɗorayi Karama, jikin katangar gandun sarki kusa da sabis.
Yan gilas kawai, na'am. Na ka gama kawai. Kowa ma sai ya gane gurin.
Yawa, mai wannan gayyata shine Malam Nasiru Batazu. Malam Nasiru Batazu wani ɗaya daga cikin yana ina jin ba
Masu yi mana hidiman maki a cikin wannan shiri mai albarka.
Muna tare da shi a wannan gida.
To Allah ya To ka zo gurin da kace dan auren da ka faɗa kace ango Aminu, sai ga Aminu Barasa ya haka.
tabbatar cikin wannan shiri namu.
An taɓa wannan yanzu ya zama lalle in ji malam, wai Malam Aminu ya aure ko kai bakonka ne kai kamata Malam Hassan daga tambaya.
To gaskiya ne ba. Ni ma dai ban da masaniya.
Dan kalli ne ga na yi kama da mai aure ko ban yi kama da mai aure?
A'a, duba nan take.
Aure kamar yake da shi.
Ai kama.
Ba take ba. Wannan shiga barista kai.
Akwai iyali ne ko babu?
To yanzu dai Malam Bashir ɗan Dago, in Allah da ina nan ina shirin kai kuɗi na gun sai ya da ustaziya kyakkyawan yarinya shan. To shi kenan da ba faɗi sunan ta ba.
Na akwai ragowa aiki.
Gaskiya akwai ragowa aiki.
Malam, bakonka na wannan sati goro ne.
Malam,
Muna fatan Allah ya ba da jasa.
To alhamdulillah, Malam Bashir Dago.
To mun ji ita waƙa tana nan faɗi wata Zahra alaihi salam.
Na'am.
Kuma na tabbatar da cewa ka ce tana ɗauke cikin sabu sabi.
Gaskiya ne.
Da aka abun saboda haka a cikin wani baiti ne burge ka a cikin waƙar, a cikin baitukan da ka rera a cikin ita kanta waƙar, wani baiti ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Alhamdulillah Malam Bashir, zan ce maka kusan baitin da ya fi burge ni, akwai wani waje da nake cewa wanga na so fahimci zance na, duk mai son uwa masoyina to zai so faɗa tunanina, fatan kun tuno kalamaina, baristan ki ne kina jina, mai bege ki karɓi bege na.
To ai wannan ka wuce baiti ɗaya da
Sirrin so ki bai masoyana,
Kawai ka zubin waƙan ne haka.
Zubin waƙan ne haka.
Zan so ma ki ba wa 'ya'yana.
Kada sauƙi ya sa in kasa
Ai ta faɗa ana ta zance na.
Wannan duk baiti guda ne?
Yau ga baristan ma'aikina, mai baigen kikin jiya na sai ka ga lambar waya amma aminai na.
To wannan ai wuce baiti guda na maka na mana gama waƙar
To ai ta tunanin zube ce ko baka san kwarnan bane sannan a ɗauki amshi.
Gaskiya ne. To akwai dan uwa da za a yi maulidi na da ya shafi Shu'ara'ul Islam gabaki ɗaya ranar Lahadi mai zuwa a na Shu'ara'u ta jihar Kano. Ƙarƙashin jagorancin Munalan Muntarin Magashi Za a zauna maulidin Allah ya kai mu Ranar Lahadin nan mai zuwa 8 na dare zuwa wayewar gari a nan gidan Malam Muntari Magashi da ke unguwar Magashi nan Mandawari kenan.
Malam Muntarin Magashi kenan. Alhamdulillah.
In Allah su da za mu zama na ita Shu'ara'ul Islam. Muna fatan Allah ya taimaki Shu'ara'u da masu tallafa mata.
Amin ya rabbi.
Allah sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Sana a taya ni murna Malam Hassan.
To Malam Bashir.
Eh, akwai 'yata an aurar da ita yanzu daga tsaron auren da ta wannan wajen.
To alhamdulillah.
Fatima.
To.
Mai waƙar 'yan lele? Fatima Ɗorayi kenan.
Na ji.
An ɗaura auren jiya, mun kusan an kwana ana maulidi tare da tashi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gami da murna kenan.
Yawa da murna.
Gabatowar bikin kenan.
Mun je yanzu kuma an yi ɗaurin aure da ni ɗaurin auren na ta wannan wajen.
To alhamdulillah.
Saka a matsayin ta na 'yata ya kamata ku taya ni murna.
To wannan Wannan fili na dandalin sha'iran annabi.
Ku ce kuna taya ni murna yawa. Zan ji daɗi. Na'am.
Ko in ce filin sha'iran annabi na wannan tasha ta Liberty.
Na'am.
Wanda muke kan mita 103.3.
A zangon FM, na'am.
Tashar yanci kuma yanci ga kowa.
Na'am.
Muna miƙa saƙon fatan alkhairi ga wannan biki. Allah ya kawo albarka a wannan biki, albarkacin Sayyidi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Fatima. Sallallahu To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah sa amarya wato a yi taro lafiya a gama lafiya. Mahaifin nata Malam Inusa, Allah ya saka masa alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya bashi ladan rainan da yayi da tusa ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa daga matan gidan har 'ya'yan gidan soyayyar manzo Allah Muna musu godiya ƙwarai, muna taya shi murna.
Amin ya rabbi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi.
Malam, kusan waƙoƙin ka dai gasu muna kai muna bin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma saƙonni muna shigan su lungu bayan lungu.
Na'am, Malam To alhamdulillah.
To ban san wato akwai wani saƙo ga sha'irai wanda zaka miƙa shi, tunda kai ma kana cikin tawagar ta sha'irai.
Gaskiya ne, akwai Sosai kuwa, Alhamdulillah.
Kada wani saƙo da ka miƙa wa sha'irai na shawara? To na baka rabin minti.
Gaskiya sha'irai ga shawara.
Na'am.
Na ji daɗin wannan tambayar Malam Bashir. Duk wanda ya cika cewar shi sha'iri ne masoyin manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma da gaske yake son manzon Allah, ba ri'a'an nasu yake ba dan a san ya iya. Yana da kyau duk sanda kai kasida ka samu masana waɗanda suka fi ka ilimi akan abin da malama na addinin musulunci Aka ka kai wannan abin da aka rubuta a tace maka wannan abin domin gudun abin da zai je dawo.
Dan su ga abin da ka rubuta.
Wannan shine saƙo na.
Kada garin neman gira
a je a rasa idan gabaki ɗaya. Kaga an yi babu.
An rasa idanun To in akan ma'aiki da sallallahu alaihi wasallam garin neman gira ne ake rasa kan gaba ɗaya.
Ka gani?
Gaba ɗaya ma ba?
Eh, gaba ɗaya kan za a nemi gira sai da ga guntun wuya.
Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya kiyaye mu, ya ba mu kuma shawarar da malam ya bayar, Allah ya ba da iko a ɗauka a kula da ita.
Kuma ga abokina Malam Abba, ina godiya Malam Abba, ka gan shi ma ma'aikacin kotu ne wannan.
Ka yi masa bayani dan baya
Yau duk ko da yaushe Malam Abba program duk wani abu na ci gaba da Malam Abba nake classmate ina ne tare muke harkar karatunmu, ina jin daɗi.
Ai da ka bari a ƙarshe zan baka dama ka masa godiya.
Ƙarshe da ma
Amma tun da ka da a tsakiya.
A ƙarshen ma ƙara bani sai in ƙara ba ta yawa ba.
Ka san baristocin nan fa kada suna da matsala kuma neman ana ya tashi kauce. Wato akwai zance.
Gaskiya ne.
Abin da suke tsaya a gaban jama'a nan su ta ɗorawa su suna karewa.
To ai ni ban da zance, Malam Bashir.
To shine duk da ka same su haka ragan
Jama'a da alƙalai, jama'a da suke sauraro mai su ne alƙalai.
To akwai wata waƙa mu dawo cikin shiri kai tsaye.
Kana da zance ba za su faɗa.
Ko ta waƙa da na ga an ce rahoto.
To.
Ok, a rahoto ne muka ɗauko shi na
Wani rahoto ne daban.
Don na gani a rubuta ya kasa
Akwai na Sauda, ban ji ko samu na Sauda ba malam. Na akwai waƙa da na mai suna na Sauda.
Na Sauda da bata shiga ba.
Sauda.
Sakamakon ta ɗan samu matsala.
Wajen to wajen a wajen ka ne kenan wajen shiga sako.
Mun shagala da san Saudat, ai Sauda tana da imani, lamurike lamurike matar ɗahamun waye. Malam Hassan, ya aka yi haka Malam Hassan?
Ba da gani ba ne.
To.
Kwanta da hankali.
Daga laifin waƙar ka ce.
Ka san abin da Ka san maganar yadda take Malam Hassan?
Tana da bayan su ba ta shiga ba. A'a.
Wato Saudat ko?
Na Saudat.
Na Saudat.
Haka.
To ya samu albarkacin wannan suna, ina wacce zai aura Saudat sunanta. Shi da kuma aka buge aka shiga wannan layi. Muna godiya Saudat, Allah sai alheri, Allah ya kama lokaci.
To Allah ya sa
Yawa. To akwai rahoto, kana da rahoto?
Muna da rahoto.
To ina ganin ko mu kalli ɓangaren rahoton saboda yanayin lokaci kada mu je mu Wani shiri kake shi rahoto?
Kada mu je mu abin nan ba. Eh.
Ai, na baka filin ne ai.
To. To bara mu je wajen Sayyidi.
Sai Sa'ad SD na gudu.
Domin ya ɗauko mana rahoto, mu ji mai rahoton da muke tafi da shi.
Rahoto ne da karɓo
Daga wajen Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, kai tsaye ina magana da wani ne haka?
Sunana Ibrahim Umar Maziya, wanda aka fi sani dan Umar.
To alhamdulillah, to yau gashi muna gidanka, ko in ce tun jiya ake ta hidima akan sauka ta ya gare ka domin nuna farin ciki a wannan rana da ake ta sauka. To wanne fatan alkhairi zaka yi ga baki da suka zo tun jiya ake ta wannan hidima a wannan gidan naka, ga baki sun cika a wannan guri, wani fatan alkhairi zaka yi?
To da farko dai ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya azurta ni ya muni baiwa da ya wadda ta sauke alqur'ani kuma ta samu hadda ta izo 30.
Wani al'ummar annabi suka masoya suka taya ni murna, muka fara gudanar da bikinmu tun ranar Alhamis, muka yi zikiri jiya kuma muka yi dina a event center ɗina, al'umma suka haɗu da masoya muka yi farin ciki. Haka zalika yau aka yi saukar ga mu muna cikin majalisi na yamma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da yan uwa da sassan garuruka daban-daban waɗanda suka halarci wannan taro. Ina kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya saka wa malamanta da alkhairi da su sauran al'ummar annabi da suka taya mu wannan murna, da kai kanka Malam Hassan mai bege da ka zama cikakken masoyi ka dinga yaɗa wani a gidajen rediyo ana bani labari. Ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alhamdulillah Alhaji Ibrahim, to wani fatan alkhairi zaka yi ga wannan gidan rediyo na Liberty da yake ta ɗawainiya ga 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da fili ka cokan awa ɗaya dan ɗabaka soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani fatan alkhairi zaka wannan gidan rediyo na filin sha'irai wanda Malam Bashir Dandago yake jagoranta da ni da Malam Hassan mai yabo?
To wannan gidan rediyo na Liberty ni ba fatan alheri zan ce ba, domin alkhairin ya riga ya gama gudana. Dan duk gidan rediyon da iya da a yabi annabi alaihi salatu wassalam, to ai wannan gidan rediyon sai dai a zo a nemi alkhairi ba a masa fatan alheri ba, domin shi alkhairin ai ya riga ya mamaye gidan da kuma duk al'ummar gidan. Da haka shi yasa ko ina ka buɗa, ko da tashoshin su ka buɗa, za ka cewa ba sa tsinkewa ba kuma sa ka zai tana wani shu. Saboda me? Saboda abin da yasa annabi ake faɗa, kuma annabi ya shiga, kuma annabi ya karɓi abu. Saboda haka wannan Libertin sai mu ce Allah ya ba mu albarkacin Liberty, ba wai Liberty samu albarkacin ai ta gama.
To alhamdulillah, wannan shiri na sha'iran annabi yana maka fatan alkhairi da kuma Allah ya sa gama lafiya.
Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amin ya rabi. Malam Ibrahim Godi kenan.
Malam Ibrahim Godi.
Wanda muka Rana ita muka je muka ziyarci wannan walima.
halin tsiya da na kirki. Na kirkin ya fi yawa.
Gaskiya ne. Ka san haka dan adam din yake dama.
Aboki ne na wasa, ai dole a tattaɓa, an tashi ai sai an taɓa wannan wasan. Wato yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma daman yasa ce ta yi sauka. Malam ka je gurin ka gani.
Ni na je gurin.
Ko bikin yarinya na ake hidimar da za a yi.
irin Walima kashe gari na ziyarci majalisar.
Wani ya sai ce bikin ta ake yarinyar.
Gaskiya ne.
Amma saboda Qur'ani irin wannan ya kamata iyaye su dinga ƙara ƙarfin gwiwa. Suna ƙara ƴaƴansu ƙarfin gwiwa. Yanzu kannanta da ƴan uwanta suka ga abin da aka yi mata sauka Qur'ani da ta yi.
Gaskiya sun makota ma suna nan suna kallo.
za su dage su ga su ma To Fatima ya ta ce wannan wajen nasa daman ta gidana ce.
Gaskiya ne.
Muna mata fatan alheri, Allah ya sa a amfana da abin da aka Allah ya kai mu lokacin bikin.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
To shine aka ɗauko rahoto kuma da ya shafi taron kenan. To muna godiya ƙwarai da gaske gaske. Muna tare da Baristan Bege. Baristan Bege, na karɓo littafi wanda ya shafi shari'a din. Ina jin daga nan ba a shiga kotu da darban ta shiga nan kotu za ka wuce.
To Malam Bashir Dandago.
To Malam Barista, muna godiya ƙwarai da samun halartar ka wannan shiri mai albarka, kuma kayi ƙoƙari ƙwarai duk da kai makocin wannan gidan rediyo mai albarka.
rediyo ne, gaskiya ne.
To wani irin sako kake shi ga wannan rediyon ta ba mu awa guda?
An yi ko nake da sako.
Kun kana sako na addu'a da fatan alheri ga wannan gidan rediyo, don barin baka shi ma rabin
Ba ni minti, ba ni awa ɗaya kawai.
Ka cinye lokacin.
Ai wannan gidan rediyo mai albarka Liberty, babu abin da zan ce musu sai dai in ce Allah Ubangiji ya kara musu ɗaukaka, Allah ya kara musu ɗaukaka a ƙasa da jiha da kai da duniyar ma baki ɗayanta. Duk wani a cikin ɗin rayuwa da suke so su yi, Allah Ubangiji ya musu. Dan ina shigowa ma kaga ina zuwa na gaida program manager ma na gidan baki ɗaya.
Eh, gaskiya ana san kana da wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske. Ni ne dai ka daina yanzu mutum da ni da.
Ah, kai ni na isa wallahi ban isa ba Malam Bashir.
Yanzu ba ka zo ina ke ba sake zumunci.
Ina Malam Bashir ina.
To kuna tare mu a cikin shirin filin sha'irai Liberty Radio mita 103.3 a zangon FM. Shiri ne wanda wannan gidan rediyo ba da awa guda ya ce mai ta faɗan manzan Allah, mai ta hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muke jefawa nan mu jefa can, mu ɗauko sha'iri daga nan, mu ɗauko sha'iri da mu tattauna da su akan abin da ya shafi harkoki na yaba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da albarka da addu'a ta musamman ga wannan gidan rediyo da ba mu dama cikakkiya. Akwai shirye-shirye Malam Hassan mai yabo na yaban manzan Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Yaɗa labarai sosai da yawa. Amma mu dai ba ina aka ba mu yanci.
Gaskiya.
Da aka ce wai tashar yanci ce.
Kuma yanci
kuma ga kowa. To ba ina kawo mu yanci irin wannan gidan
Gaskiya ni kaina na
Sai a Liberty Radio ba.
Manzo Allah su faɗi abin da yake damun su.
Gaskiya ne.
Su tattauna. So haka nan ba daɗewa ma Allah zan amfani da wato Shafin nan da nake na kirawo malamai a tattauna akan abin da ya shafi yabo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin da sati ɗaya biyu za mu tsallaka na mu kira wani malami ya tattauna da shi dan ya gaya mana manzo Allah, ya faɗakar da masu yabon manzon Allah su gane shin yaya ma ya kamata su yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Harka ne na faɗakarwa, mu yi wata samina ta musamman a cikin wani gida da
Da ai Malam Bashir ɗan da sun da kana wata media kana ɗauko wani malami wanda ma zan tambaye ka shi bana ganin sa, Malam Mai Anwaru. Eh, duk suna zuwa su
Eh, duk mun yi da su, muna yi da su a hankali.
Nan ma mun fara ai.
Za mu
Da mun fara da malamai guda biyu a wannan gida.
To Allah ya saka Allah ya saka muku da alkhairi.
Za mu ci gaba in Allah ya so ya Amin sallallahu malam, muna godiya da halatta ka wannan shiri mai albarka ƙwarai da gaske. Sai Malam Hassan mai yabo, mun gode da ɗauko rahoto da kai da miƙo mana shi kai tsaye muka saurari abokinmu ne kuma Malam Gode, amma na fatan akwai rahoton dama da sa nan tafa insha Allah.
Akwai rahoto gaskiya suna nan wani ba sa ba. Suna nan tafi.
To Malam Hassan mai yabo, muna godiya kama da wannan ƙoƙari naka. To a gurguje akwai dama da nake son in baka.
Na'am.
Ka faɗi bakan damiyar waƙa ka a cikin waƙoƙin ka, inda hali bakan dami ma ka rera mana ita kai tsaye mu ji ta.
To Malam Bashir ɗan Dago, da ike waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani yabo da zaka yi ka ji baka son wannan yabon naka. To amma waƙa da zan ce maka kusan ita ce bakan damiyata.
Ita ce wace?
Yauwa, ita ce wannan Ya Muhammad dan Amina.
Ya Muhammad Amina, ka ba mu ta tsarba ne?
Yauwa, sanni baristan ma'aiki. Yauwa.
Dole.
Banda aiki ban sana'a sai yaban ya ja gabana. Dan kaman zo na Muhammad dan kaza. To shikenan, na ka dakatar da ni.
Ai kai mana ita ɗazu.
Aukan na maimaita ta.
kuma Kuma a cikin ita waƙar baka da aiki baka da komai bayan kuma ga ka barista. Ya kamata malamai sha'irai su dinga faɗa. Sai ka ce ba na son kowa a duniya sai ma'aiki. Wannan wani batsa aka yi magana.
Gaskiya ne.
Amma soyayya akwai ƙananan soyayya da kana tsakanin ka mahaifiyarka, kana son mahaifiyarka, kana son mahaifinka, kana son iyalinka. Za ka yi aure kamar kai da baka aure nan ba, kana son wata za ka aura da sauransu, amma dai son ma'aiki ya lulluɓe dukkan wani soyayya. Muna fatan sha'irai za su lara akan wannan.
Haka.
Kuma akwai sako da muke son miƙa Malam Hassan Mai Yabo na ɓangaren wato ƙoƙari da ake na maulidai a unguwanni, da yadda mata suke nema su ƙwace harkar maulidin gabaki ɗaya su riƙe. To muna dai sake kira da cewa mata dai abokan tafiya ne a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna gidansu ma yi za su, kuma duk wanda san yabo irin wannan baya zai ga da mace iyayen mu suna yin niƙa irin niƙa nan karkar suna yi suna yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko suna yabon na Fatima ta Zahra alaiha salam, suna daka tunkwal tunkwal, amma manzo Allah ake faɗa ake kaza kaza. Yaro in ya kuka aka riko shi ana rarrashin sa, ana rarrashin sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mun san wannan. Wannan ɗabi'u ne masu kyau, muna son kuma a ɗora a dinga miƙewa a cikin su. To amma fa a dinga kiyayewa.
Gaskiya ne.
A dinga kiyayewa ƙwarai da gaske wajen duk abin da aka ɗauko a ce mata lokaci ƙarfe kaza su tashi, amma ba za su tashi a lokacin ba, an dinga fafutuka da su kenan sai ƙarfe.
Dama Bashir, wannan kira dai dama irin nawa dama a koda yaushe.
To.
Tunda ina yawan gabatar da majalisai, wato a bani mai gabatarwa a guri. To musamman dama matan har yau har gobe ne, har goben gobe ma ina ƙara kiransu akan su gyara su gyara akan wani harka tasu ta yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan su dinga kiyaye lokaci. Kamar yanzu a koda invitation zaka an kawo invitation, zaka dace lokacin mata daga 2 zuwa magariba.
zuwa ƙarfe Magariba ko 8.
Eh, ko 8. Daga 8 zuwa wayewar gari maza. Amma sai a zo a ci karo da mata sun zo sun shiga cikin
Sun wuce lokacin da an ce ƙarfe 8, 10 tara ana neman rigima kusa kun shigo.
Cewa wato akwai wani babban ƙalubale kuma ga mata, musamman sha'irai, musamman shiga ta mutunci irin hijabin na Mama Bashir.
Na ga suna ƙoƙari yanzu ga suna
janyo hankalinsu da dama akwai Magana ta gaskiya sun karɓi shawara.
Sun karɓi shawara.
Kuma akwai wacce ta burge ni, sha'ira wacce na ji tana faɗa akan wannan, akan lokacin da aka zo za a gabatar, ta ce in ba za ki sa hijabi ba ko ki shiga dan gidan ki auro Allah ba za a gabatar da ke ba. Na ji ta tayi wannan, ita ce sai ya da wato Hauwa bukatan mata.
Bukatan mata, Allah.
Gaskiya tana ƙoƙari sosai akan harkar ɓangaren mata, akan su shiga ta mutunci zuwa wajen yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda duk inda yabon Annabi yake ko kuma gurin da yabon Annabi yake, za ga shi a mutunce yake. To ya dace a ce in zaka shigo wannan gurin a ce ka shigo da mutunci a wannan harkar, sai kuma faɗaukan ka da mutunci akan wannan ɓangare namu na yabon.
To malam, zan yi amfani da wannan dama insha Allah idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai wani maulidi wanda a majalisi da aka shirya mun na musamman wanda zan yi shi a unguwar Geza Ɗorayi, layin Ciranci Firamare. In ka shiga ciki sosai kenan akwai Imamu Malik, wato Kusa da Umar Faruk kenan, makaranta ce wanda zan yi wannan majalisi, wato na biki ne na musamman aka tsara min shi saboda faɗin manzon Allah. Kuma wanda suka tsara wani majalisi na zaɓin faɗe shi a wannan gida mai albarka saboda muhimmancinsa. Zan yi amfani da wannan dama ce ina gayyatar sai mataza a ji a ɗauko mu wannan majalisar saboda yana da tarihi. Ba na faɗi tarihi a gidan rediyo ba, amma majalisi yana tarihi wajen gabatar da shi ni a wajena. Saka wannan tarihi da ka sana amfani shi in je in zauna in yi wannan majalisin na kimanin awa 1.5 ko awa 2. Zan fara tun daga ƙarfe 4 na yammaci ne zuwa abin da ya sauka insha Allah a ranar Lahadi a nan Ciranci a Geza kenan insha Allah.
To Malam Bashir, akwai wani makamancin irin shi ma wannan gayyata ta Maulidi da za a yi shi. Ta ce ina masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salis Aliyu ta Annabi tana farin cikin gayyatar yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ta shirya Maulidi wanda za a yi kamar haka ranar 22 ga watan 2 shekara ta 2022, lokaci ƙarfe 2 zuwa abin da ya sauka. Za a yi a gidan dakali ko layin to mutum ne sai hankali dai.
Layin kasa ko da
A dai ina jin a ja'in dai ina jin a wannan
za a yi dakali ai ɗorayi ne.
Wuri sai a tambayi a layin wani mai abinci, layin wani mai abinci.
To mun gode dai. Ai
Kuma wannan maulidi da mata ne zalla za a yi shi.
Yawwa, sun ga irin wannan yana da kyau.
Yau wato Suka ce a iso lafiya.
mata zalla. Mata rabi maza zalla ba shi kenan
daga Adam Ambassador shi yake wannan gayyata.
To a gurguje saboda yanayin lokaci, Malam Hassan, za ka yi sallama da masu sauraro duka haɗi, lokaci yana cikin karin.
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To babban bakon mu, za ka yi sallama da masu sauraro sai Allah ya sake sada mu cikin shiri na gaba insha Allah.
To alhamdulillah summa alhamdulillah, Malam Bashir Allah.
A nan kana da maka godiya ga abokinka.
To Malam Abba.
Ana godiya, Allah saka da
godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To ni ma zan amfani da wannan dama in yi godiya ga Adam Ambassador da Malam Nasiru Matazu wanda suka ɗauka ɗawainiyar yaɗa mana wannan shiri a ko ina yake, muna ganin sa ko na ganin aiki Kai tsaye.
Kuma kai tsaye ba.
To muna godiya, Allah saka Ƙwarai da gaske.
daga nan har Saudiya ana kallon mu.
To muna godiya ƙwarai da Allah saka da alheri. Malam Halan Hassan Mai Yabo, zan yi amfani da wannan dama in godewa wato sirikinka.
To To ba Bashir.
Dan zan ɗauka in bayar. Wato Malam Bashir Dan Musa bisa ƙoƙarinsa na shiga da fita wajen yada yabon manzo Allah sallallahu Za mu ji shi a nan garin, za mu ji shi a nan garin.
alaihi wasallam.
Sai aka ce mun yi ɗan yi zazzaɓi kwana 2 suka wuce. To zan amfani da dama mu yi addu'a Allah ya inganta masa lafiya. Kuma na je da niyyar in duba sai aka ce ya fice. Ka san irin wannan tsofaffin suna zazzaɓi ba sa dan ƙaramin zazzaɓi wanda tare su ba. Gaba za su kara. Ya ma fice ya bar garin, nace to Allah ya kara lafiya. To zan amfani da wannan dama mu ce muna taya shi murna da soyayyarsa da manzon Allah da yawace yawacen da yake cikin maulidi.
To alhamdulillah, shi ma din kuma akwai ɗaurin aure na yaransa, wato Nura, kaninsa bai binsa.
To za a ɗaura
ɗaurin auren yarsa ba wanda za a yi shi ma gobe a Darmanawa.
To Allah ya kai mu.
Wato ƙofar gidan su Malam Bashir Dan Musa da ke.
To a madadin jagoran wannan gida daga sama har ƙasa da shi kansa wanda ya sada mu da ku kaje mu rangadar su, wato Malam Sa'ad SD na gudu, ni Bashir Ana Gwada na tsara na gabatar da cewa mu haɗu sati mai zuwa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kowa.